Game da batun sauya kuɗaɗen takarda na Naira na Najeriya, an samu dai batu daga bakin wato masanin tattalin arzikin nan na duk duniya kuma tsohon gwamnan bankin Najeriya. Wato dai kuma idan ba za ku manta ba, shine tsohon sarkin jihar Kano. Wato dai idan kuna biye da mu, kuma shine dai khalifa na ɗariƙar Tijjaniya a halin yanzu. Wato ba kowa nake nufi ba, face a Sheikh sannan kuma basaraken nan wato Muhammadu Sanusi na biyu ya fi magantu, ya kuma bayyana dalilai da hujjoji akan wannan batu, ya kuma ba mu tabbaci cewa babu batun cire rubutun ajami daga jikin kuɗi da mutane suke shaci faɗi. Ya ce duk abin da za a yi ake yi a bisa ilimi da bincike, ba wai kawai wani ya kawo muku labari ku hau ku zauna ba. Musamman ya yi magana kan malamai waɗanda ya ce ya ji da yawa daga cikinsu sun hau mambari suna ta maganganu masu zafi, wasu har da zagi. Ya ce haƙiƙa wannan ba haka koyarwa ya kamata ya kasance daga bakin malaman ba. Ya kamata idan suka ji abu su bincika su kuma tabbatar da sahihancin labari kafin tabbatar da abin da za su faɗi. Kazalika ya shawarci malaman da cewa idan har ba ku san abu ba, to ku tambayi ma'abota sani su sanar da ku. Ya ce tattalin arziki da yawa idan har ba ku da ilimi a kai, to kafin ku ba da ba'asi ga al'umma ya kamata ku tambayi masana tattalin arziki. Wannan abu da za a yi yana da amfani ko bai da amfani? Hakan ne zai ba ku dama ku gane alfanunsa ko kuma saɓaninsa. Ya ce amma in dai da shaci faɗi za a ringa yi, to haƙiƙa ba haka musulunci ya koyar ba, kuma Allah ya haramta wato yin hakan, domin dai aiki da shaci faɗi zai iya kai ka ga dana sani. Ya yi kira mai dogon akan malaman. Ga dai jawabin shi sarkin da kansa.
Akwai maganganu da suke ta yawo akan canja kuɗi naira. Na ji malamai daban-daban suna ta wa'azi, ana maganganu waɗansu masu zafi akan zargin cewa za a cire ajami daga naira. Ina so na yi amfani da wannan dama na tabbatarwa al'ummar musulmi cewa babu gaskiya a cikin wannan maganar. Babu gaskiya ko kaɗan a cikin zargin cewa za a cire ajami daga naira. Tun lokacin da aka fara maganar, mun yi magana da mutanen Central Bank, sun tabbatar min da cewa babu wannan maganar. Da maganar ta yi zafi, ni da kaina na yi magana da gwamnan banki, kuma gwamnan banki ya tabbatar min cewa babu wannan maganar ta cewa za a cire ajami daga kan naira. Saboda haka muna kira ga malamai, don Allah a daina aiki da jita-jita. Mun san malaman da suke magana suna magana akan watakila maganganu da waɗansu suka kawo musu ba tare da bincike ba. Ubangiji ya ce, "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina." Idan an zo muku da labari, ku yi bincike. Fasik ya zo labari, ku yi bincike. Kowa ya zo muku da labari, ku yi bincike. Dan saboda kada ku afkawa mutane akan jahilci ku yi nadama. Na ji maganganu, wasu sun yi zage-zage, an kira gwamna barawo, an kira shi kaza akan abin da ba a yi ba. Idan mutane suna da ra'ayi akan canja naira, wannan dama kullum aka zo da abu, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, ko ba gwargwadon fahimtar sai na da ra'ayinsa. Amma ya kamata a faɗi ra'ayi akan abin da yake akwai. Zancen cire ajami daga naira babu shi. Wannan ni na tabbatar muku, kuma na tabbatar muku na magana da gwamnan banki da kansa, ya tabbatar min cewa babu wannan magana. Saboda haka ya kamata a daina yada wannan magana wacce ba gaskiya ba ce, ba daidai ba ne a wajen shugabanni na musulunci ya zama muna ɗaukan waɗannan maganganun muna yada su. Magana tattalin arzikin ƙasa kuma, ina ba da shawara idan malamai za su yi magana a kai, idan ba fannin su bane, su binciki masu ilimin nan su ji ra'ayinsu. Watakila za su ji cewa abin nan yana da kyau, watakila za su cewa ba shi da kyau, watakila za su ga inda yake da amfani da inda yake rashin amfani, sai a magana akan wannan. Amma a yi magana akan ilimi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Idan ba fagen mutum bane, kada mutum ya garajen yanke hukunci a kai. Kullum ina tunawa lokacin da muka ce za mu yi naira 5,000, Ba irin abin da ba a ce mana ba. Aka je aka yi ta hayaniya, majalisar dattijai ta magana, majalisar wakilai suka yi magana, 'yan siyasa suka yi magana, mutanen ƙasa suka ce ba sa so, ba irin abin da ba a ce ba. Yanzu idan ka ɗauki dala 1,200 ka je za ka canzar a black market, za baka naira miliyan 1. Dala ce 1,000 kawai da 200 a cikin aljihunka, za baka naira miliyan 1, sai ka nemi akwati za ka ɗauka, ko ka ɗauka a cikin jaka ko a cikin Ghana Must Go. Da an yi naira 5,000 ɗin nan, da a aljihu za ka ɗauka ka saka, bundle biyu ne naira miliyan 1. Da yana cikin aljihunka za ka saka ka taho. Saboda haka ni na tabbatar akwai lokacin da zai zo sai an yi takardar 10,000 ma ko 20,000, saboda ba zai yiwu a ta yawo da Ghana Must Go, kuɗi ya zama kamar yuyi ba ko shara. Saboda haka wani abin idan mutane sun ji shi, ba lallai a lokacin su fahimta ba. Kuma ba na ce na goyi bayan abin da ake yi ko lokacin da ake yi ba. Idan ina da ra'ayi, zan kira gwamna ko zan kira mutanen Central Bank, zan gaya musu abin da ni nake gani akan wannan canjin da ake yi. Amma maganar ajami akan ta muke, babu zancen cire ajami daga takardar naira. Mutane su kwantar da hankalinsu, kuma a daina ɗaukan alhakin mutane akan abin da yake ba a tabbatar da shi ba kuma ba gaskiya ba ne. Amma tabbatar cewa ba gaskiya ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane, kuma dukkanin tsare-tsare da kawo, Allah ya ba mu alkhairin cikinsu, kuma Allah ya kare mu daga sharrin cikinsu, kuma Allah ya ci gaba da tsare mu, ya ba shugabanninmu hikima da basira yadda za su dinga cikakken tunani da lissafi a cikin tsare-tsaren da suke kawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Andrew Tate, daga harkar damben kickboxing da shahara a intanet zuwa inuwar addinin Musulunci. Wannan hoto da kuke gani a ƙasa shine Andrew Tate, wani bawan Allah ne ɗan ƙasar Amerika da Ingila. Mahaifinsa ba Amerika ne ɗan asalin Afirka, mahaifiyarsa kuma baturiyar Ingila ce. An haife shi a shekara ta 1986 a Washington DC, amma ya girma a Ingila. Ya zama shahararre wajen damben kickboxing, daga baya ya bari ya koma ya buɗe harkoki na website, ya zama shahararren ɗan kasuwa mai kuɗi wanda duk duniya take jinsa. Ya buɗe Hustlers University wanda ake karatu, sannan ya buɗe website daban-daban wanda yake ƙoƙarin nuna mutane yadda za su zama mutanen kansu ta hanyar samun arziki, kamar yadda shi ma ya tashi ba komai ba, ya zo ya zama mashahurin mai kuɗi kuma ya zama mutumin kansa. Abubuwa da yake faɗa da dama, manya-manyan mutane da manya-manyan kamfanonin duniya ba sa so, saboda ana ganin kamar yana wayar da kan mutane domin su zama mutane na kansu. Wannan yasa aka rufe akawun ɗinsa a Facebook, Instagram, Twitter, TikTok da dai sauransu. Satin da ya wuce, Andrew Tate ya fitar da wani bidiyo wanda yake bayanin cewa shi ya musulunta, har aka nuna shi yana sallah. To wannan bidiyon bayani ne ga 'yan uwa musulmai da suke ganin cewa wai musuluntar wannan bawan Allah da biyu yayi ne saboda ya samu karɓuwa a addinin Musulunci da wajen musulmai. Ƙarin bayani anan shine, Musulunci ya horar da mu cewa duk wanda ya furta kalmar shahada to ya zama musulmi, kuma za mu yi mu'amala da shi a matsayin mutanen musulmi, ba ruwanmu da abin da ke zuciyar mutum, domin Musulunci ya ba mu izinin mu yi mu'amala da zahiri ne kawai. Wannan kuma za mu gani a hadisin Usamatu bin Zaid, lokacin da aka tafi ana jihadi, wani kafiri ya kashe musulmai da yawa. Da Usamatu bin Zaid ya zo kansa zai kashe shi, sai ya kalmar shahada, amma Usama bai saurare shi ba, ya kashe shi. Magana ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Ka kashe shi bayan ya yi kalmar shahada?" Usama ya ce, "Ya Rasulallah, ya kashe wane, ya kashe wane, ya kashe wane, ya faɗa ne kawai don ya ga na yi nasara a kansa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Halla shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la?" Annabi ya ce, "Ka tsaga zuciyarsa ka gani, ka san cewa ya faɗa ko bai faɗa ba?" A hadisin Muslim kuma Annabi ya ce, "Kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'atka yawm al-qiyamah?" Yaya za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo maka ranar tashin alkiyama? Bayani anan, Andrew Tate, barka da zuwa addinin Musulunci, muna maka fatan alheri, Allah tabbatar da kai akan addini.